الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 10 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shi ne majalisi na 155 a cikin wannan sura, shi ne kuma na 382 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 200 daidai, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan shine ayan ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, wanda Allah ya rufe surar da wannan ayar da take ɗauke da wasu wasiyoyi guda huɗu, wanda malamai suka ce an rufe surar da wannan ayar ko da wa'annan wasiyoyin domin tabbatar da wa'annan wasiyoyin shine zai tabbatar musu da amsa addu'o'in da suka yi wanda muka wuce, da kuma alkawari da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wanda suke roƙo Allah ya cika musu alkawarin. To tabbatar da wa'annan wasiyoyin guda huɗu da suka zo a cikin wannan ayar shine abin da zai sa a amshi addu'o'insu a kuma cika musu wannan alkawari da aka yi musu. Wasu malamai kuma suka ce an rufe surar da wannan ayar ne saboda a sabunta azimarsu, a kuma zaburar da himmominsu domin su dawwama a koyaushe cikin kintsi da shiri domin tunkarar makiya, domin kada abin da ya faru a yaƙin Uhud ya dakushe musu gwiwa, ya dakushe musu himma. Nasarar da aka ci a kansu a yaƙin Uhud, kar wannan ya haifar musu da sanya da ƙasa a gwiwa. To shi yasa aka zaburar da su da wannan ayar wadda take ɗauke da wa'annan wasiyoyin. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. A koyaushe idan muka zo kan irin wannan ayar da Allah subhanahu wataala ya buɗe ta da ya ayyuhal ladhina amanu, mukan yi bayani akan muhimmancin buɗe wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani da wannan kira, mu kuma kawo maganan Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu da yake yi dangance da irin wa'annan ayoyin, inda yake cewa: idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladhina amanu far'aha sam'aka. Idan ka ji Allah ta'ala yana cewa ya ku masu imani, to ka karkato da kunnanka zuwa ga wannan kiran, domin ɗayan biyu ne: fa imma khabaran tu'maru bihi wa imma sharran tunha anhu. Ko dai alkhairi ne za a umarce ka da shi, ko kuma sharri ne za a hane ka game da shi. Sannan muka ce Allah ta'ala idan ya buɗe khitab na wata aya da irin wannan kira, a ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ya ku wanda suka ba da gaskiya, wannan dalili ne akan inaya Wato kulawa game da abin nan da ake kiransu saboda shi, cewa abu ne mai muhimmanci, lalle su kula da shi. Fuskar wannan shine idan aka buɗe khitab da kira, aka fuskanci mutane da magana, sannan aka buɗe maganar da kira, kira wanda yake fa'idantar da tambihi, a ce ya ayyuha, ya kuwa innan. To kaga wannan tambihin yana nuna abin da ake so a kira su zuwa gare shi abu ne mai muhimmanci. Sannan kuma aka biyo baya da sifata su da sifa ta imani, sai aka ce ya ku masu imani, ya ku wa'innan da suka yi imani, sai aka sifata su da sifa ta imani, wanda wannan dalili ne da yake nuna cewa abin da zai biyo bayan kiran yana daga cikin manufofin imani. Domin in ba dan abin da zai biyo bayan kiran yana daga cikin manufofin imani ba, to ba za a buɗe kiran da wannan sifa ko a fuskance su da wannan lafazi na imani ba. Sai zama kamar Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu bi imanikum if'alu kaza wa kaza, kamar ana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, to saboda imanin na naku ku aikata kaza da kaza, ko ku bar kaza da kaza. If'alu kaza wa kaza, ko kuma li imanikum la taf'alu kaza wa kaza, saboda imanin ku kada ku aikata kaza da kaza. Sannan abu na biyu, wannan kiran da aka yi musu aka ce ya ku masu imani, yana nuni zuwa ga cewa saba ma wannan kiran yana daga cikin nawaqidul iman ko nawaqisul iman, ɗayan biyu ne. Saba ma wannan kiran da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu ku yi kaza ko ku bar kaza, to saba ma wannan kiran, ka yi abin da aka hana ko ka ƙi yin abin da aka umarce ka, ɗayan biyu ne, ko ya haifar maka da warwaran imani ko tawayar imani. Saba wannan kiran min nawaqidil iman ko kuma min nawaqisil iman, ko da ya zama yana daga cikin abin da zai warware maka imanin ka gaba ɗaya idan ka saba kiran, ko kuma saba kiran zai haifar maka da tawayar imani. Idan abin da aka kira ka zuwa gare shi ko aka kira masu imanin zuwa gare shi yana daga cikin usul na addini, misali kamar faɗin Allah ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, aka ce ya ku masu imani ku yi imani da Allah da manzansa. To saba ma wannan kiran, mutum ya ƙi yin imani da Allah, ya ƙi yin imani da manzan Allah, wannan yana daga cikin mai min nawaqidil iman, yana daga cikin abin da zai warware masa imani gaba ɗaya. Idan kuma abin da aka yi kira zuwa gare shi min furu'id din, yana daga cikin furu' na addini, baya daga cikin usul na addini, to saba ma wannan kiran min nawaqisil iman, yana daga cikin abin da zai tauyewa mutum imaninsa. Misali faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Ya ku masu imani, idan aka ce da ku ifsahu tafassahu fil majalisi, ku buɗa ku yalwata a majalisi, in wani ya zo ku dan buɗa masa ya samu guri ya zauna. Allah ya ce fafsahu, to ku yalwata, ku buɗa, ku dan buɗa, shi ma wanda ya zo ya samu guri ya zauna. Yafsahillahu lakum, in kun yi hakan Allah zai buɗa muku, zai yalwata muku. A suratul al-mujadala aya ta 11. To da a ce wani zai zo, akwai wanda ana buƙatar, akwai buƙatar a ɗan buɗa masa ya samu guri, amma sai aka ki buɗawa, sai mutanen da suke gurin kawai suka yi zaman su, suka marmatse, suka ki buɗa masa, ma'ana suka ƙi yin aiki da wannan umarnin. To kaga ba za a ce abin da suka yi ya warware musu imani ba, ba za a ce sun kafirta ba, sai dai mu ce saba ma wannan umarnin da suka yi ya haifar musu da tawayar imani, ya haifar musu da me? Da tawayar imani. Domin muqtadal iman an yaf'ala ma amara Allah bihi. Manufar imani, abin da imani yake karantarwa shine mutum ya aikata abin da Allah ya umarni da shi a lokacin da Allah ya fuskantar masa da umarnin. Kuma aka yi amfani da wannan sifa ta imani, aka ce ya ku masu imani ku yi kaza, ya ayyuhal ladhina amanu tafassahu fil majalisi. Amfani da aka yi da kalmar imani, aka kuma yi kira, aka yi tambihi ya ku masu imani, aka kuma sifata su da imani. Wannan ya nuna cewa manufar imanin shine su yi aiki da wannan umarni da aka ba su. Saba ma umarnin Tunda abin da suka saba baya daga cikin usuluddin, to sai a ce wannan sabawar zai haifar musu da tawayar imani ne. Amma idan abin da suka saba yana cikin usuluddin, wannan zai haifar musu da me? Da warwarewar imani. To kaga wannan shi ke nuna maka cewa idan Allah ya kira muminai, to ka sa kunnanka da kyau, in umarni ne ka bi, in hani ne kuma ka bari. Abu na uku, buɗe aya da irin wannan kiran, a yi amfani da tambihi sannan a sifata su da sifa ta imani, yana fa'idantar da al'ighra, wato zaburarwa da kwaɗaitarwa. Mana ana kwaɗaitar da su muminai ɗin ne, ana zaburar da su akan su aikata wannan abin da aka umarce su ko su hannu daga wannan abin da aka hane su. Zaburarwa ne, domin shi ɗan adam idan aka sifata shi da wata sifa, to kamar ana zaburar da shi ne akan wannan sifar, ana zaburar da shi ne akan yayi aiki da wannan sifar. Idan aka ce wa mutum ya ayyuhal karim jud, ya kai mai karamci, mai yawan kyauta, e kyauta, to mai ake cewa? Ana nufin mai saboda kyautan nan taka da ka saba, to kai kyauta kenan. Saboda kasancewarsa karimi, wannan sifa da yake da ita ta kasancewarsa mai kyauta, to dole ya yi wannan kyautar da aka umarce shi domin sifarsa ne. Shi yasa lokacin da Mutanabbi ya so ya gudu daga filin yaƙi, Mutanabbi wani mawaƙi ne wanda ya shahara, an san shi, duk wanda yake amfani da abin da waƙe-waƙe na Larabci ya san wane ne Mutanabbi, Abu Tayyib. Ana cikin yaƙi so ya so ya gudu daga filin yaƙi, sai wani da suke tare da shi yake ce masa, ba kai ne kake cewa alkhairu wal lailu wal baida'u ta'rifuni was sayfu war rumhu wal qirtasu wal qalamu? Ba kai ne kake cewa da doki da dare da sahara duk sun san ni wane ne? Wannan yana nufin mai jarunta. Was sayfu war rumhu, haka takobi, haka mashi, duk sun san ni. Kaga wannan yana kuri da mai da jarunta. Wal qirtasu wal qalamu, haka takarda da alƙalami ma sun san ni. Wannan yana kuri da mai da ilimi. To wannan kurin da ya da jarunta, ya bi kansa, ya ziga kansa cewa shi jarumi ne, to kuma an zo yaƙi kuma zai gudu. Kaga wannan ya saba ma wannan sifar da ya bi kansa da ita ta jarunta. Shi yasa wani sai ya tunatar da shi wannan abin da yake yi na kurari, ya ce ba kai ne kake cewa kaza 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 ba? Sai ce ka kashe ni. Sai ya fasa gudu, sai ya dawo ya tinkari abokan gaba don kada ya saba ma wannan sifar da ya bi kansa da ita. Ya tinkare su kuma har aka kashe shi a wannan lokacin, shi Mutanabbi. Saboda shi alwasf, shi ita sifa wanda mutum yake sifatuwa da ita ko yake alfahari da ita, idan bai aiwatar da ita a aikace ba, to wani ya nuna cewa shi makaryaci ne a da'awarsa. Da'awar da yake cewa shi zarumi ne, yana mu jarumai ne, kuma sai ga abin tsoro ya zo sai ya gudu, wannan ya nuna cewa ƙarya yake yi a wannan da'awar tashi. To kamar a nan Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, bi imanikum if'alu kaza wa kaza, saboda imanin ku ku aikata kaza kaza kaza, wanda zai biyo baya. Anan ana nuna falalan imani, ana kuma nuna cewa ma'abuta imani cikin mutane su suka fi cancanta a fuskance su da irin wannan kira, su suka fi cancanta a fuskance su da khitab. Idan Allah zai yi magana, to wanda suka fi cancanta Allah ya fuskance su da magana su ne masu imani, saboda wannan sifa da take tare da su ta imani. Ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Sannan ana nuna mana cewa ya kamata ga mutum, idan kana son ka ɗora mutum akan wani abu da kake so ya yi, ko kuma kana son ka hana shi wani abu da baka so, to ka yi amfani da usulubi da zai ja hankalin shi ya ɗora shi akan abin da kake son ya yin ko kuma abin da kake so ya bari. A yi amfani da usulubi mai kyau wanda zai sa shi ya yi ko ya bari. Shi yasa Allah ta'ala idan zai kira mumine zuwa ga abin da yake son su yi, sai ya amfani da usulubi da zai ja hankalinsu, ya yi amfani da tambihi, a ja hankali, ya ku waɗanda suka yi kaza, sannan kuma a sifata su da sifa ta imani, wanda wannan zai zaburar da su ya ja hankalinsu. Wannan ababin da'awa abin koyi ne a gare mu irin wannan usulubin.
Duk abin da zaka umarci mutum wanda kake so yayi, to iya amfani da salo mai kyau na jan hankali da jan zuciya dan ka sa shi ya aikata wannan abu. Abin da kake son ka tsoratar da shi, iya amfani da salo mai kyau. Akwai buƙatar usulubi mai kyau cikin hikima domin ka ja hankalin mutum zuwa ga abin da kake so ya aikata. Ba wai kai buƙatar ka kawai ka isar da saƙon ba, in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya bari. A'a, iya bakin ƙoƙarinka wajen amfani da salo mai kyau da wanda zai sa ya karɓa. In bai karɓa ba, ka iya bakin ƙoƙarinka. Amma ka ce kai ba ruwanka, kai dai gaskiya ce sai ka gaya masa, ko ta yi mashi ɗaci ko ta yi masa daɗi, ko ya karɓa ko kar ya karɓa, kuma za ka zo masa da duk usulubin da ka ga dama. Ka ga dama ka zage shi, ka ga dama ka ci mutuncinsa. A ƙoƙarinka na son ya fahimci gaskiya sai ka zage shi, ko ka ci mutuncinsa, ko ka jahiltar da shi, ko ka wautar da shi, ko ka bid'antar da shi. Kuma a ƙoƙarin da kake so ya fahimci gaskiya, a lokacin da kake so ya gane gaskiya, wanda baka yi amfani da usulubi mai kyau ba. Gashi Allah ta'ala yana son ya ja hankalin muminai don su yi abin da yake so su yi, sai ya amfani da wannan salon na jan hankali. Ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani suka bayar da gaskiya, isbiru wa sabiru wa rabitu. Lafazin isbiru ana nufin su yi haƙuri akan me? Ala kulli ma yahtaju ila sabr. Su yi haƙuri wato zuwa ga ko akan duk abin da yake buƙatar a yi haƙuri, to su yi haƙuri. Abu ne sananne, abin da yake buƙatar a yi haƙuri a kansa shine abin da yake saɓa wa son zuciya, abin da ya saɓa wa son zuciyarka. To wannan abin yana wahalar da rayuwa, yana wahalar da jiki. Duk abin da ranka bai son shi, zuciyanka ba ta so, to za ka ga yana baka wahala. Abin da duk ya saɓa wa san ranka, to wannan abin yana buƙatar haƙuri kafin ka aiwatar da shi, domin abu ne da yake wahalar da rai. Idan rai yana, mutum yana son ya aikata, sai ji ransa baya so, baya jin nishaɗin aikatawa, saboda abu ne da ransa baya so. Shi yasa biyayya ga Allah subhanahu wata'ala abu ne da yake nauyayar da rai, abu ne da yake nauyi akan zuciya. Abubuwa da Allah ya umarni ce ayi kaza, ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, ayi jihadi, ayi kaza, daga abubuwa ne masu nauyi akan zuciya. Salloli, ce ka tashi ka yi sallah da asuba, ana kana jin bacci, amma dole ka tashi ka yi sallah. Azumi dole ka wuni da yunwa. Zakka dole ka cire wani adadi na dukiyarka ka bayar. Aikin hajji ma haka. Zaga abubuwa ne waɗanda suke da nauyi akan zuciya. To akwai buƙatar mutum ya haƙuri wajen aikatawa. Haka abubuwa na saɓon Allah, abubuwa ne da rai yake so, yake sha'awa. Barinsu yana nauye yadda zuciya, yana sa ranka ya ji yana jin nauyi saboda an hana shi wani abu da yake sha'awa. To sai mutum ya yi haƙuri sannan ya iya barin wa'annan abubuwa. Haka al'alam wal masa'ib, abubuwa na dangin raɗaɗi da musibu wanda suke samun mutum, wanda Allah yake jarabtar mutane da su, su ma suna yi wa zuciya nauyi, domin zuciya ba ta son wani abu da zai wahalar da ita ko ya nauye da ita. Abubuwa irin na musiba, zaka ga zuciya ba ta so, yana wahalar da rai, to shi ma yana buƙatar haƙuri. Shi yasa akan wa'annan abubuwa ake haƙuri. Al-masa'ib wanda suke samun mutum, ayyukan da'a, ayyukan saɓo, barinsu yana yi wa rai nauyi. Biyayya ga Allah, a aikata abubuwa da Allah ya umarni, shi ma yana wahalar da, yana wa rai nauyi, yakan ci karo da wasu abubuwa da zuciya take so. To haka abubuwa da Allah yake jarabtar bayan Allah da su. To wayannan su ne abubuwan da ake son kai haƙuri a kansu: as-sabru ala ta'a, was-sabru anil ma'siya, was-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima. Haƙuri akan bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, game da barin saɓon Allah, haƙuri akan ƙaddarori na Ubangiji wanda yake jarautar mutane da su masu raɗaɗi. Su musibu karan kansu suna zama ababe da suke kankare wa mutum zunubi. Idan aka jarabci da mutum da wata musiba ya yi haƙuri, wannan yakan zama dalilin kankaran zunubansa. Idan ya yi haƙurin kuma ya nemi lada a wajen Allah, ya yi haƙuri ya nemi lada, to Allah zai ba shi lada. Bayan ya samu lada kuma za su kankare masa zunubi, wannan ƙari akan ladar da zai samu. Bayan ya yi haƙuri akan musibar, ya yi haƙurin dan Allah, ya nemi lada a wajen Allah, Allah ya ba shi lada, sannan kuma Za su zamo dalilin kankare masa wasu daga cikin zunubansa. Wannan shine amfanin irin wa'annan abubuwa na musibu da suke faruwa da mutane, suna kankare musu zunubai. Shi kuma ɗan adam a ɗabi'a a duniya, yadda Allah ya tsara abun cikin hikimarsa, dole a riƙa jarabtarsa daga lokaci zuwa lokaci. Domin a ɗabi'a ɗan adam idan baya fuskantar jarrabawa to yakan kangare wa Allah. Ɗan adam idan baya fuskantar jarrabawa, inda daɗi ya masa yawa, ya zama koyaushe yana cikin daɗi, sai kaga zuciyarsa tana bushewa. Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. Amma idan ana jarabtar sai ɗan sha wahala yau, gobe ya ji daɗi, jibi ya sha wahala, gata ya ji daɗi, to wannan shi yakan sa kaga ya samu natsuwa, ya gane cewa akwai talauci, ya gane cewa akwai mutuwa, ya gane cewa akwai rashin lafiya, akwai kaza. Shi yasa cikin hikimar Ubangiji sai ya tsara rayuwar ta gudana a haka. Shi yasa wani yake cewa fa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Wata rana mu ayi nasara akan mu, wata rana mu muke da nasara. Wata rana nusa'u wa yawmun nusar, wata rana amuna na mana, wata rana wani lokacin kuma a faranta mana. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim fala budda an tajri alayka samaniya. Abubuwa guda takwas suke gudana akan mutane, suke zagayawa, dole sai sun bi ta kan kowa, ba sarki, ba mai kuɗi, ba talaka, ba kowa, kowa ya kake. Wayan abubuwa guda takwas sai su riƙa zagayawa akan ka: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqmun wa afiya. Farin ciki, sururun wa huzunun, farin ciki da bakin ciki. Ba mutumin da baya bakin ciki saboda shi kuɗi ko saboda mulki, shi baya bakin ciki. Duk matsayinka, duk mulkin ka, wata rana sai ka ji ka cikin bakin ciki. Wajtima'un wa furqa, wata rana ka haɗu da wanda kake so, wata rana ku rabu da su. Kana tare da masoya, wata rana an rabu, ko rabuwa ta muhalli, ta guri, ko rabuwa ta dindindin, wannan ya mutu, wannan an rabu, shikenan, wani ya mutu ya bar wani. Abinda kake so, wanda kake so kuma kaga ka rabu da shi. Wannan har annabawa sun fuskanci irin wannan, wanda kake so kuma ka rabu da shi. Wa usrun wa yusrun, wani lokacin kuma mutum ya samu kansa cikin tsanani, wani lokacin kuma cikin sauƙi. Ba wanda baya fuskantar tsanani a rayuwa, kowaye. Summa thuqmun wa afiya, sannan kuma rashin lafiya, sannan kuma lafiya. Ba wanda baya rashin lafiya, wata rana ne cikin lafiya, wata rana ne cikin rashin lafiya. Ba wanda zai ce saboda kuɗi ko saboda mulki ko saboda ilimi shi ba zai rashin lafiya ba, saboda yana da ilimin na likitanci, yana da ilimi na kaza, da shi rashin lafiya baya kama shi. Daga likita ne amma wata rana yana kwance, shi ne mai yin mutane magani, amma wata rana yau shi ake wa magani. Wannan dan a nuna maka gajiyawarka da kuma hikimomi na Allah da suke gudana akan wannan tsarin. Duniya ba ta kasancewa ga wani ya kasance a yanayi ɗaya kullum yana cikin bakin ciki dindindin, ko kullum yana cikin farin ciki dindindin. Abin baya kasancewa haka, jujjuyawa al'amuran suke. Wanda kuma hikima ce ta Ubangiji, yakan jarabci mutum da ni'imomi wani lokacin, wata rana kuma a jarabce shi da musibu. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Muna jarabtan ku da sharri da kuma alkhairi, wannan a matsayin fitina, a matsayin jarrabawa. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu za a mayar da ku, za a dawo da ku. To wajibi ne akan mutum yayi haƙuri akan duk abin da ya saba wa san ransa. Haƙuri abu ne mai nauyi akan rai, abu ne da yake wahalar da rai. Amma ɗan adam idan ya tuna sakamakon haƙurin da irin amfanin da zai samu idan ya yi, to wannan nauyin da wahalar sai ya daina jinta. Shi yasa mutum zai daina jin wahalar sallah in ya tuna sakamakonta, zai daina jin wahalar azumi in ya tuna sakamakonsa, zai daina jin wahalar jihadi in ya tuna sakamakon da zai samu in ya yaƙini da wannan, zai daina jin wahalar cire dukiyarsa ya bayar sadaka ko zakka idan yana tuna, yana da yaƙini kuma yana tuna sakamakon da zai samu idan yayi. Wannan shi yake cirewa mutum jin wannan nauyin, har ma mutum ya riƙa yi yana jin nishaɗi, yana sallah yana jin nishaɗi, yana azumi yana jin nishaɗi, saboda tuna sakamakon da zai samu. Amma idan mutum baya tuna irin wa'annan abubuwa, sai ya ji abin yana masa nauyi. Idan ya tuna cewa natijar haƙuri alkhairi ne, to sai ya zamo wannan raɗaɗin da yake ji ya masa sauƙi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce kadai ana cikan kawo masu haƙuri ladan su ba tare da hisabi ba.
Idan mutum ya yi haƙuri, to ana masa albishir da alkhairai masu yawa. Shi yasa a wani misali, karin magana da Larabawa suke yi, sukan ce: "Man sabara zafara, man sabara zafara." Duk wanda ya haƙuri to zai ci nasara. Duk wanda ya haƙuri to zai ci nasara. Wani shi kuma yake cewa: "Wasabru mithlu ismihi murrun madaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asl." Yake cewa shi haƙuri mislu ismihi, yadda ka san sunansa haka yake, itaciyar maɗaci ga wanda ya santa. Maɗaci itaciya ce mai ɗaci, mutum bai da lafiya akan jiƙawa mutum a bashi ya sha. Ɗaci ne da kyar mutum yake haɗewa saboda ɗaci. Murrun mazaqatuhu, ɗanɗanansa ɗaci yake da shi. To sai aka tsagowa haƙuri suna daga wannan itaciyar, saboda sai ka yi haƙuri kake iya shanta, ɗaci. To haka haƙuri yake da ɗaci. Lakin awaqibuhu ahla min al-asl, amma sakamakonsa, natijarsa idan an yi, ya fi zuma zaƙi. Yinsa ya fi maɗaci ɗaci, amma kuma sakamakonsa in an yi ya fi zuma zaƙi. Wannan abu ne da an jarraba shi. Ali bin Abi Talib yake cewa haƙuri kamar misalin kai ne a jikin mutum. Babu imani ga wanda baya da haƙuri, kamar yadda babu rai ga wanda baya da kai, to haka babu imani ga wanda baya da haƙuri wajen bin Allah, baya da haƙuri wajen barin saɓan Allah, baya da haƙuri idan Allah ya jarabce shi da musibu. To wannan babu imani tare da shi. Da haka masu haƙuri sakamakonsu ba kaɗan ba ne. Wannan abu ne da an jarraba an gani. Idan mutum ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, sai kaga ya ci nasara. Sai ka ji an ce: "Ai wannan nasarar da na samu haƙuri ne." Haƙuri, Bahaushe yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Ya zauna ya ta dafawa, ya ta dafawa, sai ya yi laushi dutse ya sha romo. Wannan kaga karin magana ne, ma'ana za a daɗe a zaune kenan kafin dutsen ya dafu har ya yi laushi. Amma in ayi haƙuri za a dafa kuma a sha roman. Musamman idan mutum ya haɗa haƙurin da neman lada a wajen Allah, to sai ya kasance ga sakamakon da zai biyo baya, kuma ga lada, bayan lada ga al'aqibatul hamida, sakamako wanda yake abin godiya, abin yabo da zai biyo baya. Sai zama a cikin wannan akwai zaburarwa game da yin haƙuri, bal akwai yin umarni game da yin haƙuri. Umarni ake bayarwa, umarni kuma na wajabci, wajibi ka zama mai haƙuri. Domin Allah ya ce: "Isbiru", ku yi haƙuri. Wannan bisa ga haƙiƙa umarni ne amma mushtarak. Akwai umarnin da yake zama wajibi idan abin da za ka yi, abin da akwai haƙurin da yake zama wajibi idan abin da za ka yi haƙurin a kansa wajibi ne. Idan abin da aka ce ka yi haƙuri a kansa wajibi ne, to haƙurin wajibi ne shi. Wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi bai cika sai da shi, to wajibi ne. Sallah wajibi ce, to haƙuri a yi sallah wajibi ne. Azumi wajibi ne, to haƙuri a yi azumi wajibi ne. Duk abin da ya zama wajibi, to haƙuri a kansa wajibi ne. Kuma duk abin da yake haramun ne, to haƙuri ga barinsa wajibi ne. Duk abin da aka haramta shi, to ka yi haƙuri ka bar shi wajibi ne. Wajibi ne ka yi haƙuri ka bar zina, wajibi ne ka yi haƙuri ka bar sata, wajibi ne ka yi haƙuri ka bar shan giya, wajibi ne ka yi haƙuri ka bar duk wani abin da yake haram, irin su caca da sauransu, su cin riba, su cin hanci. Wajibi ne kuma mutum ya yi haƙuri akan ƙaddara da Allah ya jarabce shi da ita. Wannan wajibi ne. Mutum Allah ya jarabce ka da wani ƙaddara, to ya zama wajibi ka yi haƙuri. Idan mutum bai yi haƙuri ba, to ya saba wa Allah. In yayi hushi, to Allah zai yi hushi da shi. Sannan haƙuri yakan zama mustahabbi idan abin da ake so ka yi haƙuri akan sa mustahabbi ne. Mustahabbi ne ka yi haƙuri ka yi sallar nafila, mustahabbi ne ka yi haƙuri ka yi azumin nafila. Wannan bai zama dole ba. Haka abin da yake makaruhi ne, mustahabbi ne ka bar shi. Abubuwa na makaruhi wanda aka shari'a ta karhanta, to mustahabbi ne mutum ya haƙura ya bar wannan makaruhi. Haƙuri a nan ba wajibi ba ne, amma yin sa yana daga cikin kamalar imani, yana daga cikin kuma abin da yake samarwa mutum falala ta imani. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu", ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, kuma ku yi juriya. Al-musabara takunu min isnayn, ita musabara tana kasancewa daga mutum biyu ne, daga ɓangarori guda biyu. Musabara daga ɓangarori guda biyu ne, shi yasa ta zo da wazanin fa'il, kamar qatil wa jahid.
Ai ba za ka yi yaƙi ba sai tare da wani, ba za ka yi jihadi ba sai yin akwai wani a ɗaya ɓangaren. Kenan sabir kenan dole ya zama akwai mai kishiyantar ka ta gefe ɗaya, shi yana haƙuri, kai kana haƙuri, to so ake kai ka fi shi haƙuri. Shine Bahaushe yake cewa juriya. Wa sabiru, kuma ku zama masu juriya, ai ghalibhu bis sabr, ka rinjaye shi da haƙuri, haƙurinka ya fi nashi har ka yi rinjaye a kansa. As-sabr da aka ambata wannan ba wani da yake kishiyantar ka ta gefe ɗaya, wani abu ne tsakaninka da zuciyarka kawai. An ce i ka yi haƙuri ka yi, an ce bari ka yi haƙuri ka bari, an jarabce ka da wani abu na musiba ka jure ka yi haƙuri akan wannan musibar, wanda shine as-sabr. Amma na biyu al-musabara, akwai wani mutum a ɗaya gefen da yake kishiyantar ka, yake ƙalubalantar ka, yake ƙiyayya da kai ta ɗaya ɓangaren, yake kuma ƙoƙari ya ga yayi galaba a kanka, to ka jure har ka samu kai galaba a kansa. Kenan wasabiru kenan ana nufin mai ku rinjayi maƙiyanku da haƙuri. Ta iya kasancewa haɗuwa ce a filin daga, yaƙi ne ake yi, to ku fi su juriya da dauriya har ku yi galaba a kansu. Domin duk wanda kaga kayi galaba a kansa, ƙirs ne ya rage shi ma, inda zai ya ƙara daurewa da shi ne zai galaba a kanka, amma da ka fi shi daurewa shi ya sare, to sai kai galaba. Domin su ma maƙiyan haƙuri suke yi, kai ma kuma haƙuri kake yi, amma su ake ka jure naka haƙurin ya fi nashi. Shi yasa Allah ya lallashi zukatan masu imani a wannan babin, a babin musabara, sai aka lallashi zukatan masu imani, aka kuma nuna musu abin da zai ƙara musu ƙaimi. Aka ce wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Aka ce kada ku yi rauni a wajen neman mutanen, wajen yakar su, domin in takunu ta'lamuna, in kun kasance kuna jin radadi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi kamar yadda kuma kuke ji, ba ku kaɗai ne kuke jin radadin ba, su ma suna ji. Suratul Nisa aya ta 104. Idan an ji maka rauni kaji radadi, shi ma in an ji masa rauni zai ji radadi, amma me zai bambanta ka da su? Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ko kuna fatan wani abu daga wajen Allah wanda su ba sa fatan sa. Wannan shine bambanci mai girma da yake tsakaninku. Domin wanda yake fatan samun sakamako a wajen Allah, samun lada a wajen Allah, samun shahada, samun aljanna, to wannan abin da zai same shi zai zama abu mai sauƙi a wajensa. Kai wani lokacin ma har ma ya daina jin wannan wahalar, ya daina ganinta, ya daina jin shu'urinta, saboda tsananin ladar da yake kwaɗayi a wajen Allah, har ma ya daina jin wahalar wannan ibadar da yake, ko ya daina jin wahalar wannan jihadin da yake. Wani ma zai ce maka shi yana ma jin ƙanshin aljanna, ya kutsa cikin kafirai saboda tsananin raja'i. Ka san abu idan kana tsananin marmarin shi sai kai ta jin ƙanshin shi, ba baka ma gan shi ba, sai ka ji ni ina wani jin kamshi yana dan tashi daga nan kamar ana soya dankali, kuma sai a duba kuma babu. Tsananin marmarin abin ne sai kai ta jin kamar kana dan jin kanshi kanshin sa, tsananin marmarin abu, ka sa abin a ranka. To haka suke ji, wanda wannan yakan mantar da su raɗaɗin da suke fuskanta na sara da suka. Kenan haƙuri shine ka tsare zuciyarka akan abin da yake mata wahala. Amma musabara shine tsakaninka da wani ne, tsakaninka da wani da kuke gwagwarmaya ake son ka jure, ka fi shi juriya har ka samu kai galaba a kansa. Allah ta'ala ce wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika lamin azmi al-umur. Ga dukkan wanda ya haƙuri ya kuma gafarta, to wannan yana daga cikin wato al'amurra wanda suke masu girma. Azmin umur, al'amurra wato wanda ake girmama sha'aninsu, al'amurra waɗanda suke ake so mutum ya ƙulla niyya mai ƙarfi a kansu. A nan muna fahimtar cewa wato umarni a nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai da musabara. Ita musabara mutum yakan yi ta ne a lokacin da wani yake kishantakarsa ta ɗaya ɓangare. Musabara ana yin ta ne a lokacin da ake gwagwarmaya da wani. To idan mutum ya daure ya jure, to aƙiba za ta kasance tashi ce, ma'ana ƙarshe shine zai yi nasara akan wancan. Amma ana son wannan musabaran taka Ta kasance kana yin ta ne limtisali amrillahi, juriyarka ya zamo wajen kwatanta umarnin Allah ne. Don ka jure a wajen sata, ka ji ana ta jibgarka ka yi sata, wannan juriya ta banza ce, ba ta da wani, ba abin yabo ba ne. Don ka je ka jure a cikin wani abu, ka yi ta ka yi dambe, ka ana cacan dambe, wani yana jibgarka yana baka kutuko, nan an zubar maka hanci, nan an zubar maka haƙorin gaba, ana kaiwa ne jarumi ne, na banza ne wannan. Don ba musabara ba ce wadda ake kwatanta umarnin Allah a cikinta, musabara ce ta saban Allah, ba ta da ba abin yabo ba ce ba. So ake musabaran ta kasance a cikin umarnin Allah, a fagen jihadi da abubuwa irin wannan. To idan mutum ya daure dan Allah ya nemi lada, to aƙiba za ta kasance mai kyau a gare shi, domin ƙarshe shi zai yi nasara, ƙarshe shi zai yi nasara. Yanzu maƙiyan nan Turawa da muke ƙoƙarin ƙwatar 'yanci a hannunsu, yadda muke shan wahala haka suke shan wahala. Yadda muke cin kwakwa ɗin nan mu sha wahala, tsadar rayuwa, wane ne, wane ne, wane ne, shinkafa ta yi tsada, ba abinci ba shinkafa, da zuwa muke mu ɗauko, yanzu kuma sai mun saya. Misali ga ma'aikata, da buhu jika 12, yanzu ya kai 19, ya kai kaza. Muna ji a jikinmu, su ma suna ji a jikinsu. Mu muna ji a jikinmu ne saboda mu kwaci 'yancinmu, 'yancinmu namu ne. Abin da ake so mu tsarkake niyya, mu kwaci 'yancinmu, haƙƙinmu ya zama namu, ƙasarmu ta zama tamu, al'adunmu su zama namu, addininmu ya zama namu. Mu sa wannan niyyar a cikin wannan juriyar da muke, kar ta tafi a banza. Kar ka zama kana shan wahala, kana cin kwakwa, kuma ta tafi a banza. Ka sa wannan niyyar, sa wannan niyyar shi zai sa ka samu ladar wannan wahalar da muke sha. Su ma kuma can wahala suke sha. Yaushe ne wani malami yake cewa wani ya kira shi daga Turai, yana cewa wani dan uwa ya kira shi ya ce can an yi kufir wajen wata, wajen awa 3, awa 3 an ɗauke wuta, wanda a shekaru kusan 50 ko 40 ba a samu irin wannan kufirkin ba, sai irin wannan lokacin yanzu ake samu a yi awa 3 ba wuta a ƙasashen Turawa. Suna shan wahala, daurewa ne suke yi don mu mu saki, kun gane ko, su dawo su ci gaba da mulkanmu. To mu ma kuma su ma mu ma kuma daurewa ya kamata mu. In ma za a kama shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5 muna cikin irin wannan yanayin, mu daure har zuwa lokacin da me Allah zai kawo mana mafita. Imanin mu Allah yake gwadawa. Idan muka daure sai kaga Allah ya kawo mana mafita, komai ya zama namu. Mun kwaci yancin mu, mun kwaci addinin mu, mun kwaci ƙasar mu, mun kwaci arzikin mu. Daga baya kuma sai mu zo mu ji daɗi, jikokin mu da za su taso su ji daɗi. Amma in ba haka ba, duk wata tarbiyya da za mu yi musu ta addini, su za su zo su lalata. Duk wani abin da za mu koya musu na sunna da wane ne, su za su zo su lalata in dai su suke juya ƙasar. Kenan dole mu daure mu yi haƙuri da abin da za mu fuskanta. Abin da muke fata, Allah subhanahu wataala ya canza mana yanayin cikin ƙanƙanin lokaci, ya sa mu samu sauƙin, mu samu ‘yanci ba tare da lokaci mai tsawo ba. Amma juriyar tana da muhimmanci. A wannan fagen ake buƙatar dauriya da juriya. Suna daurewa, mu ma muna daurewa. Wanda ƙarshe wanda ya fi juriya shi zai yi galaba, musamman kuma wanda yake yin juriyar dan Allah, yana mai neman sakamako daga wajen Allah subhanahu wataala. Sannan ana nuna mana cewa shi ɗan adam duk yadda ya ƙoƙarin kallafa wa kansa haƙuri da juriya, wannan ba zai yiwu ba idan yana tare da wasu ɗabi'u. Akwai wasu ɗabi'u da suke kishiyantar wannan ɗabi'a ta haƙuri da juriya. In mutum yana tare da su, to ba zai iya jurewa ba, ko ya fara na ɗan lokaci ne. Idan mutum ya zama akwai sha'awa a zuciyarsa, mutum ne mai sha'awar rayuwa, mai sha'awar duniya, mai sha'awar mata, mai sha'awar kuɗi, mai sha'awar matsayi, mai sha'awar mulki, to ba zai iya jurewa ba, ba zai iya daurewa ba, ba zai iya haƙuri ba. Sannan abu na gaba, alghadab, saurin fushi, tsananin fushi, saurin fushi. Idan mutum ya zama mai tsananin fushi, ba iya control ɗin fushinsa, ba zai iya jurewa ba shi ma, ba zai iya samun dauriya da ake da buƙata ba. Abu na uku, alhirs, kwaɗayi. Idan mutum ya yana da kwaɗayi, kwaɗayin matsayi, kwaɗayin mulki, kwaɗayin kuɗi, kwaɗayin duniya, kwaɗayin kaza, shi komai so yake shaf shaf, mai kwaɗayin jin daɗin duniya, shi ma ba zai iya daurewa ba, ba zai iya ba. Haka idan mutum ya zama matsoraci, wanda ya zama yana da ɗabi'a matsoraci ne shi, to shi ma ba zai iya daurewa ba.
Wa'innan ɗabi'un dole sai mun rabu da su, sai mun rabu da sha'awa. Mu zama abin da muke sha'awa shine abin da yake wajen Allah, shi muke sha'awa. Mu kasance masu control ɗin fushinmu. In mutum ya yi fushi, to ya zama zai yi amfani da hankalinsa wajen saita fushin. Mu zama masu kwaɗayi, sannan abin da mu zama waɗanda masu maganin kwaɗayi, magance kwaɗayin duniya, mu zama masu kwaɗayin lahira. Sannan mu zama ba mu da tsoro, mun san cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Wannan shine maganin tsoro. To dole mu rinjaye wa'annan ɗabi'un idan muna son mu zama masu haƙuri, masu juriya. Za mu rinjaye su ta hanyar cika zuciya da ikhlasi da fatan abin da yake wajen Allah da kuma tsoron azabar Allah da ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. To idan muka kasance masu wa'annan ɗabi'un, za mu zama masu juriya. Sannan Allah ta'ala ya ce wa rabitu, ku zama masu ribati. Al-murabata akhassu min al-musabara, ita tafi musabara zama akhassu. Ma'ana rabitu ala ta'a, ku zama masu ɗaura ɗamara, masu ribaɗi domin bin Allah da kuma biyayya ga Allah. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙulla ɗamara saboda shi, abin da manzon Allah ya faɗakar da mu cewa isbaghul wudu alal makarih, wato malala arwalla a lokacin da ake ƙin haka, shine lokacin sanyi, mutum ya tsaya ya jure yayi arwalla da kyau. Wa kasaratul khuta ila al masajid, da kuma yawan tattaki zuwa masallatai, yawan tattaki zuwa masallatai, komai nisan masallaci ka daure ka je can kai sallah. Hadisi yana Muslim, kitabu tahara, babu fadli isbaghil wudu ala al makarih, da lamba ta 251. Malala arwalla a lokacin sanyi, mutum ya kyautata arwalla a lokacin da ake tsananin sanyi, abu ne wanda yake nuna gaskiyar imanin mutum. Mutum a lokacin sanyi kuma ka tsaya kai arwalla da kyau, ba lum'a ba komai, wani alama ce da take nuna ƙarfin imanin mutum game da ubangijinsa. Abu ne da yake nuna tsananin gaskatawarsa da raja'insa game da sakamakon da yake wajen Allah. In ba da ya san wannan sanyin da zai sha ba zai tafi a banza ba, zai samu sakamako mai tsoka a kai, ba zai daure yayi ba. Sannan manzo Allah ya ce da kuma yawaita tattaki zuwa masallatai. Dan adam idan ya tafi masallaci mai nisa wanda yake buƙatar tattaki, sai an yi tafiya mai nisa kafin a je can, amma duk da aka yi daure ya tafi yayi wannan, wanda ya nuna zuwa ga murabadarsa a cikin alkhairi. Mutum ne mai murabata, mai juriya akan aikin alkhairi. Ya nuna cewa mutum ne mai muthabara akan ayyukan alkhairi. Wannan kuma alama ce ta gaskiyar imaninsa. Shi yasa yake tattaki ya tafi masallaci mai nisa don yayi sallah, saboda ba masallaci kusa da shi. Ba wai ana nufin ka tsallake masallacin unguwarka ba ka tafi wani masallaci. A in ya masallacin a kayi rashin sa'a, unguwarka ba masallaci ko kusa da kai ba masallaci. Amma in kusa da kai akwai masallaci, ko masallaci ne da ake sallah irin wanda irin ta manzan Allah, masallaci ne wanda ake sallah irin na sunna, masallaci ne na sunna inda zaka yi sallah cikin natsuwa, ba a ce ka tsallake shi ka tafi wani guri mai nisa ba, ka tsaya ka raya shi. Amma ya zama ba masallaci kusa da kai, sai kai tattaki ka je guri mai nisa ka yi sallah ka dawo. Kana kai kawo akalla sau 5 a wuni, ka je ka yi sallah ka dawo. To wannan yana nuni zuwa ga almurabata alal khair, mutum ya kulla damara akan aikin alkhairi. Yana daga cikin murabata shine almurabatatu fi sughur, shine wato tsaron iyakokin ƙasa, tsaron iyakokin ƙasa. Sai dai wannan murabata din babu ita a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a zamanin manzon Allah ba a samu wa'annan iyakoki na a ce iyakan nan ƙasan mu ce, ga iyakar ƙasan mu wanda za a tsare iyaka. A lokacin ana ƙoƙarin kafa daular ne, manzo Allah fita yake yi ya je wajen makiya ya yaƙe su sannan ya dawo. Aikin da manzo Allah yake kenan. To amma daga baya lokacin da aka buɗe garuruwa da yaƙi, musulunci ya yaɗu ya fantsama a cikin sassan duniya. To bayan wannan sai aka samu murabata, wannan sai aka fara samun murabata ta tsaron iyakokin ƙasa. Ya zama musulmi sun buƙatu zuwa ga su je su yi murabata, su tsare wato iyakokin ƙasaisayensu. Duk wani guri da makiya za su iya shigowa su farmake ku, sai ku tsare wannan iyakar. Shi yasa a zamanin manzon Allah sai ya gaya musu wani nau'i na murabata wanda ake iya yi a wannan lokacin, wanda shine mai isbaghul wudu'i ala al-makarihi wa kasratul khuta ila al-masajidi wa intizaru salati ila as-salah.
Sai ce fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Ya maimaita har sau uku, ya gaya musu irin nau'in ribaɗin da ake da shi a lokacin. Shine malala arwalla a lokacin sanyi, yawaita tattaki zuwa masallatai, jiran wata sallah zuwa wata sallah. Kayi wannan sallan kuma ka jira zuwan lokacin wata sallah. Ka gama sallar magariba ka zauna a masallaci kana abubuwa, kana jiran lokacin isha'i yayi. Yace to wannan shine ribadi, wannan shine ribadi, wannan shine ribadi. Domin ar-ribatu ala al-hudud ala al-hudud al-islamiyya ghairu mawjuda, ghairu mawjud. Domin ribadi akan iyakokin musulunci abu ne wanda yake ba samamme ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba su nau'in ribadin da za su iya yi. Amma daga baya da aka samu daula na musulunci, ya zama mun san iyakar mu, to sai aka samu wannan nau'i na biyu na ribadi, wanda shine tsaron iyakokin ƙasa. To anan sai ya zama akwai umarni bil murabata. Murabata idan ta kasance akan abu ne na wajibi, to ita ma ta zama wajibi. Idan murabata ce akan abu na mustahabbi, to shi ma ita ma ta zama mustahabbi. Ka ɗaura ɗamara murabada akan sallan farilla, azumi da kaza, wannan kaga wajibi ne. Ka ɗaura ɗamara, ka zage dantse, ka daure wajen yin abubuwa na mustahabbi, azumin nafila, kaza kaza, wannan shi mustahabbi ne. Idan akwai makiya da za su iya kawo farmaki a ƙasar ku su cutar da ku, tsare iyakokin ƙasar ku, wannan ya zama mai ya zama wajibi. Shi yasa manzon Allah ya faɗi hadisai wanda Ibn Kasir ya kawo da yawa daga cikin su a cikin tafsirinsa, wanda suke nuni zuwa ga falalan murabata, wanda suke nuni zuwa ga falalan murabata, wanda shine tsaron iyakokin ƙasa. Ibn Kasir ya kawo su da yawa. Daga ciki akwai wanda Bukhari ya ruwaito a sahihinsa, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, yace manzo Allah yace ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Yar ribadi na yini ɗaya, kayi ribadi na yini ɗaya kuma kayi haka fi sabilillah, yafi duniya da abin da yake cikinta. A ruwayar Muslim daga Salman al-Farisi, manzo Allah yace ribatu yawmin wa layla khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Yafi alkhairi fiye da mutum yayi azumin wata sannan kuma yayi qiyamul layli, wato yayi abin nan, yayi qiyam, wato qiyamul layli a wata ɗaya, khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Yace kuma wa in ma tajara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu. Idan mutum ya mutu kuma yana ribadi, to aikin nan da yake aikatawa zai ci gaba da gudana kamar yana yi, za a ci gaba da rubuta masa lada har tashin kiyama, kamar kullun yana ribadi. Wa ajra alaihi rizquhu, arzikinsa kuma zai ci gaba da gudana a kansa. Wa amina alfattan, kuma zai amintu daga mai fitina, mai fitinarwa, shine shedan. A ruwayar Ahmad, hadisin ya koro shi da isnadinsa zuwa ga abin nan Fudala bin Ubayd, yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzo Allah yana cewa kullu mayyitin yuhtamu ala amalihi, duk wani mamaci ana rufe masa aikinsa in ya mutu, duk wani matacce ana rufe aikinsa, yana mutuwa aikinsa ya kare, illa alladhi mata murabitan fi sabilillah, sai wanda ya mutu yana tsaron iyaka, fa innahu yanmi lahu amaluhu ila yawm alqiyama, shi za a ci gaba da yada masa aikinsa, zai ci gaba da yaɗuwa, yana ci gaba da gudana har zuwa tashin kiyama. Wa ya amanu min fitnatil qabr, kuma za a amintar da shi daga fitinan kabari. Abu Dawud, Tirmizi duka sun fitar da wannan. Tirmizi ya ce hadisi ne hasanun sahih. Ibn Hibban ya fitar da shi a sahihinsa. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Asakir ya fitar da a lokacin da yake tarjamar Abdullahi bin Mubarak, shi abin da yake ya rabin shekara yana ribaɗi, ya rabin shekara yana kasuwanci. Duk yadda ya samu na kasuwancin kuma ya taimaka wa malamai wanda suke zaune suna karantar da addini. Rabin shekara yana ribaɗi. To yana can yana tsaron iyakokin ƙasa, yana ba da shi Ibn Asakir, Alhafiz Ibn Asakir yana ba da tarihinsa. To sai wani yana son zai taho gida daga cikin masu ribaɗin, yana son zai taho gida, mai suna abin nan, shi mai suna Muhammad bin Ibrahim bin Abi Sakana, yake cewa Abdullahi bin Mubarak ya yi masa imla'in wasu baituttuka lokacin suna tsaron iyaka a can yankin Tartus. Lokacin ina so zan taho gida, sai ya min imla'in wasu baituttuka, ya ce in je in karanta wa Al-Fudail bin Iyad wa'innan baituttuka. Al-Fudail bin Iyad shi kuma yana Makka yana itikafi, yana Makka ɗakin Allah Ka'aba yana itikafi.
Shi kuma yana suna can suna tsaron iyakokin ƙasa, sai ce ka je ka rera masa wa'annan baitutuka. To wannan ya faru a shekara ta 170 ko 177 bayan hijira. Ya ce ka je ka ce ya abidal haramaini law absartana la'alimta annaka fil ibadati tal'abu. Ya kai mai yawan ibada a masallacin Makka da Madina, inda ka gan mu inda muke tsaron ƙasa, da ka san cewa kai ibadar ka wargi kake yi, wargi kake a cikin ibadarka. Man kana yaqdibu khaddahu bidumu'ihi, ya ce fa nuhuruna bidima'ina tatakhaddabu. Ya kai wanda ya kasance yana jika kumatunsa da hawaye kuka, ya ce to mu da jini muke jika kumatunmu, da jini. Akwai bambanci kenan ko? Aw kana yut'ibu khaylahu fi batilin fa khuyuluna yawm as-sabihati tat'abu. Wanda kuma yake wahalar da dokinsa wajen banna, je kai hari, yayi kaza, yayi sata da doki, ko yayi sukuwa na ta caca misali. To mu dawakanmu suna wahala ne in an kawo mana hari da asuba, irin hari da ake kawo lokacin da suke shan wahala wajen kare makiya. Yace rihul abiri lakum wa nahnu abiruna wahjus sanabiki wal ghubarul atyabu. Yace ku kuna shakar kanshin al'abir, wani turare da ake har hadawa mai kanshi, wannan shi da abin da kuke shaka kuna jin daɗi. Yace mu abin da muke shaka muna jin kanshinsa shine kyastawar kofatan doki, kamar in an kunna ashana kana jin wani ƙari, to kyastawar kofatan dutse, wato doki akan dutse, wannan shine abin da muke shaka, shine turare mai daɗi da muke jin kanshinsa. Walaqad atana min maqali nabiyina qawlun sahihun sadiqun la yakdhibu. Yace hakika wani magana daga annabinmu ta zo mana, magana la ingantacciya daga mai gaskiya wanda baya ƙarya, cewa la yastawi wa ghubara al-khayli wa ghubara khaylillahi fi anfi imri'in wa dukhana narin talhabu, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba ƙurar yaƙi da ta shiga hancin mutum ta haɗu da ƙurar wutar jahannama, ba za su haɗu ba. Ƙura da mutum ya shaƙa a filin yaƙi ta haɗu da hayaƙin jahannama ba za su taɓa haɗuwa ba. Wannan ce manzo Allah ya faɗi wannan, ya ce hadha kitabullahi yantiqu bainana laysa ash-shahidu bimayyitin la yakdhibu. Ga littafin Allah yana yin bayani tsakaninmu, ni da littafin Allah yana bambanta tsakaninmu cewa laysa ash-shahidu bimayyitin, wanda ya mutuwar shahada bai mutu ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, kar ku yi tsammanin matattu ne. La yakdhibu, ya ce alqur'ani baya ƙarya. Da aka karanta wa al-Fudail bin Iyad wa'annan baitutukan sai ya kuka, ya ce abokina Abu Abdurrahman ya faɗi gaskiya. Yace sai ya masa nasiha, ya ce taho ma in baka hadisi tukuicin wannan labarin da ka kawo. Sai ya zo ya bashi hadisi. Hadisin da ya bashi shine hadisin daga Abi Huraira, manzo Allah yana cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, allimni amalan analu bihi thawabal mujahidin fi sabilillah, ko ya mu wani aikin da zan samu ladar mujahidai fi sabilillah. Sai manzo Allah ya ce hal tastati'u an tusalli fala taftur wa tasuma fala tuftir, zaka iya kullun ka riƙa sallah baka gajiya, sannan kuma kullun ka riƙa azumi baka buɗe baki? Fa qala ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ana adhafu min an astati'a dhalik, ni na yi rauni ƙwarai, ba zan iya wannan ba. Manzo Allah sai ya ce fa wallazi nafsi biyadihi law tuqta, na rantsi da wanda ne nake hannunsa, da a ce ma zaka iya, law tuqta zalika ma balagta almujahidin fi sabilillah, ba za ka kai ladan mujahidai fi sabilillah ba. Aw ma alimta anna al-faras al-mujahida la yastannu fi tiwalihi fayuktabu lahu bidhalika alhasanat. Yace na rantsi, ya ce baka san cewa dokin mayaki, dokin da yake jihadi, zai ta gudu ya daure da igiyarsa, irin gudun nan yana zagaye igiya, ya kai ya kawo daure da igiyarsa, wannan tsallen da yake ana rubuta lada. Yana daure, ba ma an fita yaƙin ba, dokin yana daure kawai a jikin igiyarsa, dokin da aka daure shi don jihadi yana tsalle a jikin igiyarsa, ana rubuta wa mai shi lada, yana tuma ana rubuta masa lada. Kai ya za ka yi ka kamo wannan? Akwai abin da ya hana ma doki tsalle tsalle? To duk wannan tsallen lada ake rubutawa. To wannan shi yake nuna maka falalin murabata fi sabilillah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa rabitu wattaqullah, kuma ku kiyaye dokokin Allah. Wannan umarni ne da takawa. Mun sha bayani akan takawa, shine ittikhazu wiqayatillahi, wato wiqayatin min azabillah, mutum ya riki kariya daga azabar Allah ta hanyar bin umarnin Allah da nisantar haninsa. Wanda shine mafi kyan abin da aka faɗa game da takawa. Wannan an malamai suka ce min babi atfil al min babi Atful am alal khas ne, an yi adafin am alal khas, domin takawa ta ƙunshi waɗancan abubuwa gaba ɗaya. Kenan an yi adafin am ne alal khas, kamar faɗin wato abin nan. Shi kuma atful am alal khas, alqur'ani ya zo da shi gurere da yawa. Sannan nan tunda an ambaci wa'incan ayyuka, nan kuma an ambaci takawa, sai mu ɗauki waɗancan ayyuka a babin aikata alkhairi, ita kuma takawa a babin abubuwa na barin saɓon Allah. Kamar faɗin Allah, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Albirr sai mu ɗauke shi akan me? Fi'ilul khairi. Taqwa sai mu ɗauke ta a matsayin ijtinabu shar, domin in ta zo ita takawa, in ta zo da ita da abokin haɗinta, to ita takawa takan ɗauki ɓangaren karewa, wato kare kai ko nisantar abubuwa na sharri. Ita kuma da'a ko ai albir ko sauran ayyukan alkhairi sai su ɗauki ɓangaren aikata ayyukan alkhairi. Amma in ta zo ita kaɗai, tana iya ɗaukar duka ɓangarorin guda biyu. Zaka ma'anonin guda biyu ba sa cin karo, ma'anonin ba sa cin karo da juna. Sai zama Allah ya umarni da takawa ne, takawa wajibi ce a irin wannan, takawa wajibi ne domin neman kariya daga aikata haramun ne, mutum ya kare kansa daga aikata abin da yake haramun, ko mutum ya yi ƙoƙarin kare kansa daga azaba, ko dai ta hanyar aikata wajibi ko ta hanyar barin haram. Wannan wajibi ne, kuma shine takawa. Mutum ya nemi kariya daga azabar Allah ta hanyar aikata abin da Allah ya wajabta ko barin abin da Allah ya haramta masa, wannan dole ne, wannan wajibi ne. To waɗannan su ne sifofi guda huɗu da Allah ya umarni da su a cikin wannan ayar: isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullah. Kowannen su zaka ga yana kunshe da fi'ilul awamir wa shinabin nawahi, aikata umarni da nisantar hani. Allah ta'ala ya ce ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku yi ribaɗi, sannan ku kiyaye dokokin Allah. Menene sakamako? La'allakum tuflihun, domin ku rabauta. Wannan la'alla din litta'lil ce ba lirraja ba ce, domin ita maganan Allah, kalam Allah azza wajal, babu raja a ciki. Wai ba za a ce Allah yana fatan ku samu rahama ba, babu raja'i. Shi Allah mai iko ne akan dukkanin komai, kuma ba abin da yake wahalar da Allah subhanahu wataala. Sai dai a ɗauke ta litta'lil, ai li ajali an tuflihu, domin ku rabauta. Al-falah suka ce innaha kalimatun jami'a lil fawz bil matlub. Falah kalma ce da ta haɗe rabauta da abin da mutum yake nema. Mutum ya rabauta da abin da yake nema ana ce masa falah, ya kuma tsira daga abin da yake jin tsoro. Wannan shine cikakken falahi. Abin da kake nema ɗin ka samu, abin da kake tsoro ka tsira daga gare shi, wannan shine alfalah. An yafuza al-insanu bi matlubihi wa an yanjuwa min marhubihi, ya rabauta da abin da yake nema, ya tsira daga abin da yake jin tsoro. Duk wanda ya samu wannan to ya samu abin da yake guri, dan shine abin da kowa yake guri. Wannan shine abin da kowa yake guri. To wannan yana nuna cewa babu falah, babu rabauta sai tare da wa'annan khisal ɗin guda huɗu. Idan kana son ka rabauta to ka riƙe wa'annan khisal ɗin guda huɗu: haƙuri, juriya, ribaɗi da kuma kiyaye dokokin Allah. Idan mutum ya yi wa'in, ya ɗabi'antu da wa'annan halaye, ya sifatu da wa'annan sifofi guda huɗu, to natijarsa za ta zama abar godiya. In dai mutum ya yi dan Allah, to zai samu natija mai kyau, zai samu al'aqiba alhamida. Saboda Allah ta'ala ya ce ku yi hakan la'allakum tuflihun, domin ku rabauta. An gane ko? Ku yi wannan dan ku rabauta. Shi mai son rabauta shine zai yi haƙuri, ya yi juriya, ya yi ribaɗi, yawan ayyukan ɗa'a, ya ƙulla ɗamara domin ayyukan ɗa'a ko kuma tsaron iyakokin ƙasa, sannan kuma ya zama mai kiyaye dokokin Allah. Sifatuwa da wa'innan sifofin shi zai sa mutum ya rabauta, ya samu abin da yake nema a wajen Allah na rahama da aljanna da yarda ta dindindin, ya kuma tsira daga abin da yake jin tsoro na azabar wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wanda shine ƙarshen karatunmu na yau. Sai kuma bayan sati 2 insha Allah, bayan sati 2 za mu dawo sai mu ɗora daga sura ta gaba da izinin Allah, muna cikin masu rai. Shine kuma ƙarshen wannan sura mai albarka. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.